To, masu sauraro, ga dai wasu rahotanni a taƙaice kai tsaye daga can ƙasar Nijar da Mali da kuma ƙasar Senegal da ƙasar ta Najeriya da kuma Chadi. Da farko dai za dai ku ji irin yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dai samu nasarar kashe wasu tarin 'yan ta'adda wanda yawansu ya kai mutum 50. Sai dai kuma daga cikin sojojin Nijar ɗin su ma dai an samu nasarar kashe wasu sojoji daga cikinsu tare kuma da raunata wasu, duk da irin gagarumin nasara da suka samu. Sannan kuma haka zalika dai a can yankin ƙasar ta Mali, can arewacin ƙasar, yankin Kidal, inda za ku ji sojojin AES da na haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha na Africa Corps da kuma sojojin Mali suka samu gagarumin nasara akan 'yan tawayen Abzinawa FLA. Sannan kuma kazalika dai an samu nasarar kama wasu munafukan sojoji waɗanda dai suke haɗa baki da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye domin ganin an kifar da gwamnatin Assimi Goita. Sannan kuma kazalika dai wani babban abin mamaki dai irin yadda takaddama ya ci gaba da ƙara zafi tsakanin Firaministar ƙasar na Basiru Faye Diomaye da kuma shi karan kansa shugaban ƙasar Basiru Faye Diomaye, inda dai a halin da ke ciki za ku ji tuni dai shugaban ƙasar Senegal Basiru Faye Diomaye ya sallami firaministar sa, ma'ana ya kori firaministan tare kuma da rusa gwamnatin firaministan, wanda abin ya gagarumin baiwa al'umma mamaki, inda wasu da dama su goyi bayan koran firaministan ƙasar na Senegal da Basiru Faye Diomaye ya yi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar jami'an tsaron zakwakwaran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kama da Operation Almahawa sun dai samu wani gagarumin nasara gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya tare da kwato wasu muggan makamai. Sai dai kuma a barin wutan da ya barke tsakanin 'yan ta'addan da kuma sojojin, an samu rasa rayuka daga cikin sojojin, amma kuma ba bayyana sojoji ne suka rasa ransu ba, inda da ake zargin kamar mutum ɗaya ne ma ya mutu tare kuma da jikkata wasu sojojin. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe akalla 'yan ta'adda za su iya kaiwa mutum 50 tare kuma da kwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan ta'addan, wanda tabbas wannan yana ɗaya daga cikin irin nasarori da sojojin Nijar ɗin suke ci gaba da samu tun a lokacin da 'yan ta'adda suka mamaye ƙasar ta Mali. Tun a lokacin ne dai sojojin ƙasar ta Nijar suka ƙara ƙaimi tare kuma da ƙara ninka tsaro da kuma ƙara tsaurara matakan tsaro akan iyakokin ƙasashen, tare kuma da ƙara ninka tsaro a cikin gida domin kaucewa faɗawa 'yan ta'adda kamar yadda ƙasar Mali ta faɗa, domin kun san cewa munafukai da kuma 'yan hasada game da 'yan adawan Mali, haka zalika su ne dai 'yan adawan ƙasar ta Burkina Faso, sannan kuma su ne 'yan adawan ƙasar ta Nijar ɗin. Domin in ba ku manta ba, ƙasashen nan guda uku sun yi alkawari a junansu akan cewa duk abin da ya samu ɗaya to fa tamkar ya samu ƙasashen uku ne. Tabbas za ce za su samu irin haɗin kai da ke tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, a ce kaf yankin yammacin Afirka su ma suna da irin wannan haɗin kan. To masu sauraro, muna tabbatar muku da tuni an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addaban yankin Afirka ma baki ɗaya, ba ma iya Afirka ta Yamma ba. Domin wayannan ƙasashe guda uku sun zama fa tamkar ƙasa ɗaya ce, duk abin nan ya samu ƙasa ɗaya daga cikin su to tamkar ya samu ƙasashen ne sauran. Kun ga kenan matuƙar da ƙasashen ECOWAS su ma za su kawo irin wannan tsari kuma su kawo irin wannan zumunci da ci gaba mai ɗorewa, to tabbas da ba ƙaramin ci gaba mai ɗorewa da kuma bunƙasa tattalin arziki tare kuma da kawo ƙarshen tsaro a yankin yammacin Afirka za a yi ba. Inda wasu da dama suka fara kira akan cewa ina ma ƙungiyar ECOWAS ta yi koyi da irin yadda dangantaka ya yi ƙarfi tsakanin ƙungiyar AES ɗin, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, irin dangantakan da ke tsakaninsu da kuma irin yadda suka riƙe alkawarin juna da kuma irin yadda suka mai da juna tamkar 'yan uwa. Sannan fa wani abin da ba sauraro zai ƙara faranta muku rai, ba fa iya wai sojojin ne kansu a haɗe ba, a'a, hatta 'yan ƙasan, 'yan ƙasashen guda uku gaba ɗaya kansu a haɗe yake, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suna jimami duk abin da ya samu wata ƙasa daga cikinsu za ga mutum yana jimami, yana nuna kamar ɗansa ne ko kuma ɗan uwansa abin ya faru. Domin a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kai hari arewacin ƙasar Mali, gwamnatin Nijar ta shiga tashin hankali da gwamnatin Burkina Faso, haka zalika da al'ummar Nijar da al'ummar Burkina Faso sun shiga matuƙar tashin hankali, irin yadda wasu al'ummar Nijar ma jinin su yake tafasa, suke ji ina ma a ba su makamai su ma kai tsaye su tafi yankin Kidal su je fafata da su da 'yan ta'adda, wanda hakan ke nuna cewa tabbas wannan ƙawance da ke tsakanin su ƙawance ne mai ƙarfi.
Sannan kuma haka zalika dai dakarun AES suna ci gaba ne da fafatawa da 'yan ta'adda a yankin arewacin ƙasar ta Mali, wanda a halin da ake ciki dai an samu nasarar kashe 'yan tawayen Abzinawa da dama, saboda su ma sun riga da sun ɗauki makamai. Kun ga kenan suna cikin tsarin 'yan ta'adda. Ba zai yiwu a ce me yasa ake kashe 'yan tawaye ba. Duk ɗan tawayen da ya ɗauki makami kuma yake faɗa da gwamnati da kuma yunƙurin ganin ya kawo ƙarshen gwamnati, masu sauraro, me sunansa? Za a ce masa kai tsaye ɗan ta'adda. Shi yasa dai sojojin suke mai da hankali gurin cin uban 'yan ta'adda na JNIM da kuma 'yan tawayen FLA, kuma cikin hukuncin Ubangiji dai suna nan suna ci gaba da samun nasarori. Yasa dai masu sauraro muke so da Allah da ku ci gaba da taya sojojin Mali da na AES ɗin da addu'a har Allah ya ba su nasarar sake ƙwace garin Kidal kamar yadda suka yi a shekara ta 2023, domin fa tabbas 'yan ta'addan nan suna ci gaba da samun taimako daga ƙasashen ƙetare, ma'ana dai suna samun taimako ne daga ƙasashen Turawan Yamma. Ana turo musu maƙudan kuɗaɗe da maƙudan makamai waɗanda suke ci gaba da ƙara ƙaimi gurin ci gaba da gudanar ta'addanci a yankin arewacin Mali, domin babban burinsu shine su ga yau an waye gari sun ƙwace ƙasar Mali gaba ɗaya ta koma hannunsu, kamar yadda aka yi a can wajajen Afghanistan, su ga sun koma sun shimfiɗa shari'ar musulunci a ƙasar kamar yadda 'yan tawayen da 'yan ta'addan suke kira. Domin fa a yanzu da akwai saɓani da kuma rashin jituwa tsakanin 'yan ta'addan JNIM da kuma 'yan tawaye na FLA, to amma yanzu sun zo sun haɗa kansu, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin kawai su ga sun cimma manufarsu. Mecece manufarsu? Shine su ga ya za su ga sun kawar da gwamnatin mulkin soji a ƙasar ta Mali. Yanzu sun riga sun haɗa kai, suna da mayaƙa sama da mutum 20,000 ne suka haɗa kai suke ci gaba da gudanar da irin waɗannan munanan ta'asa a yankin arewacin Mali, tare da kashe duk waɗanda ba sa goyon bayansu. A halin da ake ciki, sojojin ƙasar Mali sun ƙara samun nasarar kama wasu munafukan sojoji waɗanda suke haɗa baki da su, waɗanda suke haɗa baki da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen FLA domin ganin an cutar da al'ummar Mali da kuma ganin an kawar da gwamnatin Assimi Goita, wanda abin tabbas ya gagarin matuƙar baƙanta ran Assimi Goita, inda bai taɓa tunani akan cewa cikin sojojinsa za a iya samun munafukai waɗanda da su za a haɗa baki ba. Sannan haka zalika kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, su ma dai ana zargin wa'annan sojojin da aka kama akan cewa suna da hannu gurin ba da wasu bayanan sirri wanda ta kai ga kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, wanda muke roƙon Allah ya ji kansa. Amma tabbas lamarin da ke wakana a ƙasar ta Mali, masu sauraro, ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi dai muke so da Allah da ku ci gaba da taya ƙasar da Mali da addu'a. Bar kuma mu koma can yankin ƙasar ta Senegal, inda abubuwan mamaki suka faru, inda shugaban Senegal ya sallami Firayim Ministan ƙasar Sonko tare da rushe gwamnati. Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya sallami Firayim Minista Ousmane Sonko tare da rusa gwamnatin ƙasar, matakin da ya biyo bayan watanni da aka kwashe ana samun rashin jituwa da takaddama ta siyasa a tsakanin jagororin biyu, lamarin da ya ruguza ƙawancen da ke tsakaninsu, wanda shi ne ya ba su nasarar lashe zaɓe a shekara ta 2024. Wannan mataki ya samo asali ne daga saɓanin ra'ayi kan tsarin tattalin arziki da kuma fafutukar neman iko, la'akari da yadda Firayim Minista Sonko ya nuna tsatstsauran ra'ayoyi na adawa da tsoffin tsare-tsare, lamarin da ya janyo cece-kuce a ƙasar. Shi kuma shugaban ƙasar Faye ya gwammace ya bi matakai masu sauƙi domin daidaita alaƙar ƙasar da ƙungiyar ƙasa da ƙasa. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin ita ce dambaruwa da ta shafi shirin tallafin kuɗi na Asusun Lamuni na Duniya, inda Sonko ya ƙi amincewa da shawarwarin IMF na rage tallafin man fetur da sake fasalin bashi domin ceto tattalin arzikin ƙasar. Wannan matsayi mai tsauri na Sonko ya haifar da cikas ga ayyukan ma'aikatar kuɗi ta ƙasar, wanda ke son sasantawa da IMF. Bugu da ƙari, Sonko ya ɗauki matakai masu tsauri na soke lasisin haƙar ma'adinai guda 71 da kuma kwangilar iskar gas ta kamfanin BP, yana mai bayyana cewa waɗannan matakai za su kare dukiyar ƙasar ne daga handamar kamfanonin ƙasashen waje. Sai dai wannan mataki ya haifar da fargaba ga masu zuba jari kuma ya ƙara rura wutar rikici a cikin majalisar ministocin ƙasar. Haka kuma an sami takaddamar iko wadda ta bayyana ƙarara a tsakanin jagororin biyu a cikin jam'iyyarsu ta Pastef. Sonko, wanda ke da dubban magoya baya musamman matasa, ya yi barazanar janye goyon bayansa idan shugaban ƙasar ya kauce wa tsarin juyin juya hali, a yayin da shi kuma Faye, shugaban ƙasar Bassirou Faye Diomaye, ya mayar da martani da cewa jam'iyyar ta fi Ƙarfin mutum guda. Ya ce jam'iyyar ta fi ƙarfin mutum guda, kuma ko da kuwa ya maida ita tasa ta ƙashin kansa. Bayan sallamar tasa, Sonko ya wallafa a shafukan sada zumunta cewa zai kwanta barci cikin kwanciyar hankali a gidansa da ke Dakar. Wannan canji na ba za ta iya jefa makomar siyasar Senegal cikin rashin tabbas da fargabar ɓarkewar zanga-zanga. Sai dai al'umma da dama ne da inda suke ganin cewa kamar matakin da shugaban ƙasar Bassirou Faye ya ɗauka na sallamar ministan ƙasar Sonko, wasu na ganin cewa kamar ya tsauri, inda wasu da dama kuma ke ganin cewa tabbas fa wannan mataki da aka ɗauka shine daidai. Amma masu sauraro, kuma dai za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin sallamar firayim ministar ƙasar Sonko da shugaban ƙasar na Senegal Bassirou Faye Diomaye ya yi, shin da kuma rushe gwamnati, shin kuna ganin yana kan daidai, ko kuma a'a, kuna ganin cewa kamar fa tabbas ya tafka kuskure, ina ma a ce da sun zo sun zauna ne a tsakanin su su fahimci juna, ko kuma a'a, kuna ganin sallaman sanda aka yi kuna ganin kai tsaye an yi daidai? Za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan.